هو من فوق الثنايا السفلى، والظاء والذال وثال العليا، من طرفيهما ومن بطن الشافة، فالفا مع أطراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم.
Da haka sai makharajin ra'isi, da mun ce makharajin ra'isiya guda biyar ne. Mun faɗi aljawf, mai magana a kai ne. Mun faɗi alhalq, mai magana a kai ne. Mun faɗi al-lisan, mai magana a kai ne. Sai na huɗu, shi su ne ashafatan. Ashafatan su ne laɓa na sama da na ƙasa. Muna leɓe na sama da kuma leɓe na ƙasa. Ashafatan muna da mafita guda biyu, mafita guda biyu ga haruffa guda huɗu. Mafita ta farko shine barafu na baraf na ashafa al'uliya. Gane ko? Baraf na ashafa al'uliya, leɓin sama, baraf ciki ne, tare da barafu athanaya as-sufla. Dole ma ya zama sufla, tunda bai yiwa thanaya uliya su haɗu da ashafa na uliya, ba za su fi da harafi ba. Da haka muna da baraf na ashafa al'uliya ko al'uliya, sai kuma ko as-sufla, ko as-sufla, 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 baraf na ashafa as-sufla tare da baraf na athanaya al'uliya. Da haka al'uliya na haƙura guda biyu na sama tare da cikin leɓe na ƙasa, nan ne mai fitar fa'un. Af, af. Yanzu muna da baraf na athanaya uliya da kuma baɓan shafa, baɓan shafa. Af, af. Da haka kuskure ne, kuskure ne a fidda fa'un ba cikin baɓan shafa ba. Baɓan shafa ake fidda fa'un, ba zahar shafa ba. Ba ka cewa fa, akwai ka cewa fa, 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 kuskure ne. Fa, sai dai fa, ba fa ba. Fa wajen leɓe na kenan, amma baɗan cikin leɓe aka fidda, ba waje ba. Sai kuma makharaji na biyu da yake a shafatan shine mafitar wawun da ba'un da mimun. Wawun, ba'un, mimun, su ɗin suna fita daga shafatan tare guda biyu, as-sufla da uliya, na sama da na ƙasa. Da haka wa, au, in ka ce au ko kuma ab ko kuma ka ce am, dukkaninsu suna fita daga ashafa, sai dai lokacin furuci da wawun suna buɗewa. In ka ce au, ashafatan sun buɗe, amma lokacin furuci da ba'un, ab da am za ka sun rufe. Na'am, sai al-makhraj na ƙarshe, makhrajin ra'isi na ƙarshe shine al-khayshum. Abin da ake nufi da khayshum shine aqsal anf. Misali kana da anf, aqsa mafi nisa na hanci, shi aka ce ma al-khayshum. Kuriya shi kenan ko? Da haka a cikin khayshum mafita ɗaya ce, ita ce mafitar gunna. Amma da muka yi magana, mun yi magana a cewa makharajul huruf, mafita harufa mun kai magana akai. To yanzu gunna harafi ce ko kuma ya kawo magana gunna cikin huruf? Tunda magana muna magana akan al-huruf, gane ko? Muna magana akan al-huruf, gunna kuma ba harafi ta ba ai ko harafi ce? To da ke malamai sun yi saɓani, akwai malaman da sun ka tafi da cewa gunna harafi ta mai zaman kanta. Akwai malaman da su yi, Imam Jazari na cikin malaman da suka tafi akan wannan ra'ayi cewa gunna harafi ne mai zaman kanta, dan shi ya kawo ta a cikin makharijul huruf. Da haka yadda ka san alfin harafi ne, to ita ma gunna harafi na indahu, dan shi ya sanya da cikin makharijul huruf. Wasu malamai wanda suke mutaakhiri, wanda suka na baya baya, su kuma za ga idan suka zo magana suna sanya gunna cikin sifat, suna sanya gunna cikin sifatul huruf, ba cikin makharijul huruf ba. Da haka ala kulli halin dai ita gunna sifa ce, wanda shine zance mafi ƙarfi, sifa ce ta harafi guda biyu, harafin nono da harafin lamun. Duk lokacin da ka ga nunun, duk lokacin da ka ga lamun, to duk akwai gunna tare da waɗannan harufan. Kowane yanayi suke, idan suna da fatha suna tare da gunna, idan suna da kasra suna tare da gunna, idan suna da dhamma suna tare da gunna, idan suna da sukuni suna tare da gunna. Sai dai ita wannan gunna tana da maratib, tana da martabobi. Ba misali martabar da adda wannan lokacin da nunun na da shadda ba ta ɗaya da lokacin, tana bambanci da lokacin da nunun ba ta da shadda. Da haka su ne maratib guda biyar wanda Imam Samannudi ya kawo su a cikin littafi nai, yana cewa wa gunna fi nunin Wa mimin badiya in shuddida fa udghima fa ukhfiya, sai ci kuma fa uzhira fa hurrika. Da haka su ne maratib guda biyar. Ya ce wa gunna, kai gunna ga nunun da mimun badiya, kana mai bayyanar da wannan gunna. Dan shi aka cewa harful gunna mushaddad. In gane ko? Ko kuma misali nunun mushaddad, ko kuma izharul gunna, bayyanar da gunna shi a hukuncinta. Da haka suna martabobi guda biyar. Na farko, lokacin da suke da shadda. Idan nunun tana da shadda ko kuma mimun tana da shadda, ita ce martaba ta farko. Amma ko kuma inna, martaba ta farko. Sai na biyu kuma lokacin da aka idgamin su, lokacin da aka idgamin nunun sakina ko lokacin da aka idgamin mimu sakina, to ita martaba ta biyu. Sai martaba ta uku, lokacin da aka ikhfa'in su, shine in shuddida fa udghima fa ukhfiya, ko aka ikhfa'in su. Lokacin da kai ikhfa'in nunun sakina ko kai ikhfa'in mimu sakina, to lokacin wannan gunna ita a martaba ta uku. Sai kuma martaba ta huɗu, lokacin da aka yi izharin su. Lokacin da kai izharin nuna sakina ko kai izharin mimu sakina, akwai gunna ta da ita. An gane ko? Ita martaba ta huɗu. Sai martaba ta biyar, lokacin da suke da wasali. Idan mimun na da wasali, tana wasalin fatha ko tana da kasara ko tana dhamma. Haka ma idan mimun tana da wasalin fatha ko kasara ko dhamma, ita a martaba ta ƙarshe. Wanda ita gunna siffa ce lazima da ke lazimta harafin nunun da harafin mimun. Duk inda aka ga waɗannan harufan guda biyu, da nunun da mimun, to suna tare da gunna. Na'am, sai dai waɗannan maratib da muka ambata guda biyar, gunna ta fi cika a martabobi guda uku na farko. Lokacin da nunun da mimun suna da shadda, ko kuma lokacin da aka yi idgamin nunun sakina ko mimun sakina, ko lokacin da aka yi ikhfa'in, lokacin da gunna cikakka ce. Amma lokacin da aka yi izharin su, ko lokacin da suke da wasali, suke da tahariki, to za mu gunna tasu ba cikakka ta wani ake sata sosai. Amma duk da haka nan suna tare da wannan sautin gunnat. Da haka gunna lazimata ga waɗannan haruffan nunun da mimun. Wannan a taƙaice kenan magana akan waɗannan makharijul huruf da muka ɗauko tun farko, wanda mun yi magana akan saɓanin malamai da aka yi game da adadin makharijul huruf, har muka zo muka bayani akan makharijul huruf ar-ra'isi, muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya tun daga aljawf har zuwa ga al-khayshum. Sai kuma mu haɗu a darasinmu na biyu, wanda za mu magana akan alqabul huruf da kuma sifatul huruf, insha Allah.
وغنة مخرجها الخيشوم.